Mata da yawa ba ta yadda za ka burge mace, saboda mace da kake gani duk wani abu da Allah ya mata ma bai burge ta ba, balle kai mutum. Allah ya ba wa mace gira, ta aske ta zana ta girar ta daban. Allah ya ba wa mace farce, ta cire ta ƙara ɗaura wani farcen da take so na daban. Ubangiji ya ba ta gashi, ta ce bai ishe ta ba, ta ƙara wani gashin na daban. Allah ya yo ta baƙa, ta je ta ƙara sa mai ko supplement ta zama wata fara ta daban. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, shi ne dalilin da ya sa Annabi ya ce Allah ya tsine wa mace guda uku. Allah ya tsine wa mace guda uku. Macen da ake ba ta haihuwa ta ce ba ta so. Matan da an ba su haihuwa su je su barar da cikin ko su ce ba sa so. Ko macen da take canza halittarta, an yo ki baka ki ce lallai sai kin zama fara, ki je ki bleaching. Wani abun mamakin ma yanzu har maza yi su, har maza an yi ka baki ka ce lallai sai ka zama fari. Na uku, macen da take ƙara gashi, ba ta inda wannan abu ya inganta. Ki tsaya yanda Allah yake, wannan yanda Allah yake shine maslahar rayuwarki a duniya da kuma kiyama. Haka Allah ya so ya ganki. Waccan da ya yi ta da gashi haka Allah ya so ya ganta. Kina da abin da ita ma ba ta da shi. Kamar yadda ke neman ki samu abin da take da shi, ita ma tana kwaɗayin wani abu naki wanda ba ta da shi. Allah baya tara wa mutum duka, amma sai a je a ƙara gashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ka ji wasu malaman suna ba da fatawa cewa idan mijinki zaki wa kwalliya ya inganta, ba ta inda ya inganta. Matar aure ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta same shi, ta ce ya Rasulullahi, mijina yana son gashi, ni kuma gashi na ya cinye, ya Rasulullahi zan iya ƙara gashi? Annabi ya ce Allah ya tsine wa wacce ta ƙara gashi da wanda ya ƙara mata. Bayan haka in ka ce matar aure kenan, kaga Annabi ya rufe wannan ƙofar. Haka budurwa ita ma za ta yi aure, ta zo wajen Annabi ta ce ya Rasulullahi, na kasance zan yi aure, wanda zan aura ma'aboci ne na son gashi, ni kuma gashi na ya zube, ya Rasulullahi na iya ƙara gashi? Annabi ya ƙara maimaitawa cewa Allah ya tsine wa matar da ta ƙara gashi da wanda ya ƙara mata. Masoya Annabi, kar mu ce fa muna ƙaunar Annabi kuma mu shiga ajin da har Annabi ya kai yayi tsinuwa. Duk rahamar Annabi, an jefa Annabi a Ta'ifa, an ce Annabi ya tsine, Annabi ya ce ba zai tsine ba. Lam bu'istu la'anan, ba a turo ni mai tsinuwa ba, ni rahama ne. An yi wa Annabi abubuwa kala kala, amma Annabi bai taɓa tsinewa ba. Hango girman abun da manzon Allah zai ce Allah ya tsine wanda ya wannan abu. Duk sanki da wannan abun ya kamata ki bar shi. Duk sanka da wannan abun ya kamata ka bar shi. Ka tsaya level ɗin da Allah ya ajiye ka, nan yake son ganin ka, a nan arzikin ka yake, a nan tsiran ka yake, a nan kubutar ka yake, a nan salamar ka yake, a nan komai naka yake wanda ya kamata ka same shi. Don haka masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam na duniya gaba ɗaya, ya kamata mu dinga tsayawa inda Allah ya ajiye mu. Wallahi yar sana'a ka da ka raina, in ka yi haƙuri ka riƙe ta, ita za ta zama babba wata rana. Wallahi gurin da kake tunanin ka raina sai ka samu babba, wallahi shi ne zai zama marufin asirinka wata rana.